A Ukraine sun buga sun yi zargin cewa wannan duk mataki ne na rufe bakin masu caccakar gwamnati a gabanin zaɓen ƙasar da ke tafe a shekara mai zuwa. Hukumomi a Ukraine sun buƙaci ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross da ta kai ziyara gidan yarin nan da ya ƙaurin suna na Olenivka da ke ƙarƙashin ikon Rasha a gabashin yankin Donetsk. Shugaban ma'aikata na Shugaba Zelensky, Andriy Yermak, ya buƙaci a baiwa ƙungiyar dama na kwana 3 ta je gidan yarin. A wani saƙo da ya wallafa a shafin na Twitter, ya bayyana cewa ba za a ci gaba da ɓata lokaci ba a daidai lokacin da rayukan jama'a ke cikin hatsari. Gwamman fursunoni ne dai aka kashe a wani harin makamin roka da aka kai a gidan yarin a watan Yuli, inda Ukraine da Rasha duka suka zargi juna da hijja da sanyin safiyar nan. Gwamnan yankin Alexander Starukh ya bayyana cewa Rasha ta harba wasu makamai masu linzami uku samfarin S-300. Ya bayyana cewa makaman sun lalata wurare, amma rahotannin farko-farko da ake samu na cewa babu wanda ya ji rauni. Gudan wuta a Zaporizhia da sanyin safiyan nan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Rahotanni: fadar gwamnatin Birtaniya ta Downing Street ta ba da sanarwar naɗa Jeremy Hunt a matsayin sabon ministan kuɗin Birtaniyar. Hunt zai kasance mutum na huɗu da ya riƙe wannan mukami a bana. Naɗin nasa ya biyo bayan tilastawa Kwasi Kwarteng sauka daga kan mukamin makonni bayan ya ba da sanarwar wani shirin zabtare harajin da ba a ware ma kuɗaɗen aiwatar da shi ba, lamarin da ya janyo rudani a kasuwar hada-hadar kuɗi. Mr. Kwarteng ya bayyana cewa Prime Minister Liz Truss ce ta buƙaci ya sauka daga muƙamin. Ga rahoton Imam Sale.
Mr. Hunt dai ya shiga zaɓen shugabancin jam'iyyar Conservative da ya gabata tare da Liz Truss, wadda daga baya ta samu nasara. Cikin wata sanarwa da fadar mulki ta Downing ta fitar, ta ce zai karɓi muƙamin daga hannun Kwasi Kwarteng, wanda aka sallama daga aiki yau ɗin nan. Wasu rahotanni sun ce an yi masa kiranye ya dawo London daga Washington, inda ya je wani aiki na musamman. Mr. Kwarteng ya riƙe muƙamin ne wata guda da 'yan kwanaki kawai. Da take magana da BBC, wata masaniyar tattalin arziki Vicky Price ta ce matakin ba zai iya dawo da amincin kasuwancin da mutane ke da shi akan gwamnatin ba. Ta ce za a ɗauki lokaci ana aiki, ba wai kawai kawar da tawagar ministocin baitulmali ba ne mafita idan har ana son a ga an aminta da tsare-tsaren kasuwanci masu ɗorewa. Kuma yadda abin ya gudana akwai kuskure a ciki, yadda ake ta bayar da sanarwa daban-daban ba tare da wani dogon nazari ba. Wannan ya matuƙar haifar da gagarumar illa, kuma zai yi wuya gwamnati ta iya dawo da martabarta. Bayanai dai sun ce an kuma sallami Chris Philp daga matsayin babban sakataren baitulmalin Birtaniya. Waɗannan sauye-sauye da gwamnati ke yi a nan Birtaniya dai yana faruwa ne yayin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki, ga faɗuwar darajar kuɗi da kuma shan suka da take yi daga wajen 'yan ƙasa masu sukar manufofinta da ake zargin suna jefa jama'a cikin wahala.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. Cikin kuma Najeriya, wata kotu ce a Yola, babban birnin jihar Adamawa, ta soke zaɓen fidda gwanin da ya bayyana Sanata Aishatu Binani a matsayin 'yar takarar gwamna ta jihar Adamawar a jam'iyyar APC a zaɓen da za a yi baɗi. Kotun ta ce jam'iyyar APC ba ta da ɗan takara a zaɓen na baɗi, amma ta ce wanda ya shigar da ƙara, wato Nuhu Ribadu, da kuma wadda ake ƙarar za su iya ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci. To sai a biyo ma shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani. Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ta janye yajin aikin da 'ya'yanta suka kwashe fiye da wata 8 suna yi da nufin matsawa gwamnati lamba domin ta biya musu wasu bukatunsu, ciki da inganta musu albashi da wasu kuɗaɗen alawus alawus da kuma samar musu da wadatattun kuɗaɗe don raya jami'o'in. Ƙungiyar ta ce ta janye yajin aikin ne saboda wani umarnin kotu da kuma rawar da kakakin majalisar wakilan ƙasar ya taka wajen shiga tsakaninta da gwamnatin. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban shiyar Kano na ƙungiyar ta ASUU, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Mun yanke hukuncin cewa saboda bin umarnin kotu, a matsayinmu na ƙungiya ta masu ilimi da koyar da shi, ya kamata mu koma bakin aiki domin mu bi umarnin wannan kotu, da kuma ganin irin shi ƙoƙarin shi speaker yake ganin cewa an yi maganin wannan matsala. Duk da dai mun san cewa waɗannan bukatu namu har yanzu nan, har a jiya da muka yanke wannan hukunci, gwamnati ba ta yi komai akan yadda ya kamata a kansu ba. Babu wata buƙata da za mu iya cewa a gwamnati ta yi maganin ta tun lokacin da muka shiga wannan yajin aiki har zuwa yanzu. Sai ko yi ƙoƙarin da shi speaker yake, har yanzu abubuwa ne na alkawari a kai, ba wanda za ka iya cewa ga wani abu takamaimai ƙwaya ɗaya da aka cimma a kai. To amma dai saboda wannan umarni na kotu ya sa muka ga cewa ya kamata mu bi wannan umarni, mu dakatar da wannan yajin aiki, a mu ga kuma abin da zai iya kasancewa nan gaba.
To, za a iya cewa kenan yanzu duk wannan lokaci da aka shafe ana daka yajin nan, babu wani biyan buƙata da za a ce an samu kenan?
Gaskiya mu dai a wajen mu ba mu gamsu da irin abubuwan da za a iya cewa an samu ba, saboda ba komai a jiki in ban da alkawari. Babu wani abu takamaimai za ka iya cewa yanzu gashi a ƙasa a wanda gwamnatin tarayya ta yi a kai.
To, yanzu da wani sharaɗi ne haka da kuka gicciya na komawa bakin aikin?
Babu wani sharadi. Idan ka duba takardar da aka fitar, kawai mun yi umarni ga mambobinmu su koma bakin aiki saboda cika umarnin da ita wannan kotu ta ba da a kai.
Ba wata fargaba kenan cewar da yiwuwar ku sake komawa ruwa kenan?
A'a, to ai fargaba wani abu ne na daban, amma dai kamar yadda na gaya maka, babu abin da a gwamnati ta a kai. Yanzu abin da muke ƙoƙarin yi shine mu ga yadda al'amuran za su gama kasancewa tun da suna gaban kotu da sauran shari'a da za a ci gaba da yi. A idan aka gama, sannan kuma sai mu ga matakin da za mu ɗauka a kai idan ƙoƙarin da shi speaker yake daga ƙarshe ba a samu nasara a kai ba. In kuma Allah ya sa an sami nasara, sun yi abin da ya kamata, to kaga shi kenan, babu tunanin cewa za a koma yajin aiki.
Kwamarar, a baya an yi ta ba da shawarar cewar maimakon yajin aiki kamata ya yi ASUU ta duba wasu hanyoyi haka na neman biyan bukatunta. Yanzu za a iya cewar kawai dai an dai bata lokaci kenan?
To, za a iya cewa, amma mu wannan ya tabbatar mana da abin da muke faɗa tun da muka faɗi wannan yajin aiki, cewa gwamnati ba a shirye take ta yi abin da ya kamata ba. Kuma wannan yajin aiki ya ƙara fito mana a fili da 'yan Najeriya, ya ƙara fito musu da halin gwamnati da kuma manufar gwamnati a kan me take so ta yi da wannan jami'o'i na. Kwanan nan shugaban kasa ya faɗa da ya je majalisa, ya ce su ba za su iya ɗaukar ɗawainiyar tafiyar da ilimin jami'o'i a kai ba. Sannan shi ma ministansa na kwadago ya fito ya ce babban matsalar mu da su shine muna hana su su ƙara kuɗin makaranta yadda suke buƙata a kai. To wannan ya tabbatar mana tuntuni yaudarar da gwamnati ke mana cewa za su abubuwan da ya kamata su inganta ilimi, ashe ba da gaske suke yi ba. Sai bayan mun shiga wannan yajin aiki sannan wannan halin su ya tabbata a kai. So ko ba komai ya nuna mana cikakken halin yaudara da kuma rashin mai da hankali na wannan gwamnati.
Farfesa Abdulkadir Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa reshen jihar Kano. Tun gani da wannan batu na janye yajin aikin malaman jami'ar, Raliya Zubairu ta tattaro mana ra'ayoyin wasu ɗalibai da ke karatu a jami'o'in Najeriya.
Lallai sanarwar nan ta zo mana a cike da farin ciki sosai, duba da yadda muka kwashi watanni sosai a gida muna zaune ba karatu. Yanzu za a mai da hankali ne a kan karatun sosai, sannan kuma akwai buƙatar su malaman jami'o'in su samu wani hanya ko mafaka da zai sa suna neman kudurorinsu ba tare da wannan yajin aikin ba, saboda daga ƙarshe idan aka gama wannan yajin aikin mu ne da su muka fi cutuwa.
So gaskiya muna masu farin ciki game da janye yajin aiki da aka yi na matuƙa gaskiya, don saboda ya taɓa ɗalibai ta hanyoyi da dama.
Fatan mu da shi ne muna fata alheri, Allah dai ya tabbatar da alheri da sa striking janyewa da aka yi ya daure. Da kowa ya ci gaba da karatun shi kamar yadda ya saba.
Gaskiya na ji daɗin janye wannan yajin.